Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na uku. Kansa ya juyar daga kallon tsanar da ya gama jifarta da shi, ya mai da kan matarsa da ke zaune tana ta sakin isa da takama da sarauta. Yatsar sai ya ɗaga ya mata nuni da ta fita. Idanuwanta ta limshe, dama ta san ba zai bar ta ta ji abin da ya faru ba. Baya taɓa barin ta jin ainihin sirrin da ya shafe su. Bata san wani irin mutum ne shi mai shegen zurfin ciki da ɓoye laifin 'yan uwansa ba. Miƙewa ta ta ƙara sakin shigar jikinta. Alkyabbarta ta sauka sosai, ta shiga takawa a hankali har ta ƙaraso kusa da Najiba da ke tsaye. Har ta ƙaraso kusa da Najiba da ke tsaye, baki ɗaya jikinta ya wani irin ƙalau kamar ba ita ba. Cikin murya ƙasa-ƙasa sosai ta ƙara raɓar Najibar ta ce, "Kauce min a hanya, 'yar talakawa." Najiba ta ɗago da sauri sannan a hargitse ta sauke kakkausan kallo a saman kanta kafin ta ankara ta cire lafiyayya kwantacciya farar fatar matar sarki da wani irin gigitaccen mari, wanda hakan ya saka baki ɗaya wajen hankalinsu ya dawo kansu. Yayin da Ibn ya zabura ya miƙe tsaye, sai dai hararar da sarki ya zabga masa ya saka shi komawa ya zauna, jikinsa na rawa, hankalinsa tashi. Kai Gimbiya ke jujjuyawa a hankali ta saci kallon ɗanta kuma sarkin garinta. Ta gani ta yi idanuwansa lumshe tamkar wanda bai ga abin da ya faru ba. Dubanta ta mayar kan 'yar ɗan uwanta mafi soyuwa a cikin zuciyarta, sannan wacce ta fi horawa a kan laifukanta. Cikin tafiyar takama da ta zame mata jiki ba da gangan take yi ba, ta tunkaro wajen da suke tsaye, wanda sai da Najiba ta yi marin ne kuma baki ɗaya jikinta ya ƙara kwasar rawa. Ta shiga jin kamar za ta kurma ihu. Sai kawai ta shiga yarfe hannayen nata tana matso ƙwallon da ta yi mata tawaye ta ƙi zuwa irin wannan lokacin. Tana zuwa tsayawa ta tana kallon su, idan ta kalli wannan sai kuma ta kalli wancan. Muryarta ta buɗa kamar wacce idan ta fito zaka ji wani irin tashin hankali da kururuwa. A'a, sai muryarta ta fito da wani irin sanyi, sannan tana ƙalƙaltu irin na Laraba ta ce, "Ya salam, yayarki kika mara?" Najiba ta ringa matso ƙwalla, amma ina, kukan ya ƙi zuwa, dan ta san tana yin kuka yanzu za ta manta faɗanta ta dawo rarrashinta, domin ita kanta ta san uwar tasu na matuƙar santa. A hankali leɓen tana rawa ta ce, "Ammi, wato mama, ta taɓa martabar iyayena ne fa." Gimbiya ta kalli Zulaihat da ke tsaye dafe da kuncinta, a hankali ta ce, "Rama." Sarki da ke jin dukkan abin da ke faruwa ya ƙara ɗan muskutawa yana sauraron su. Kamar jira take ba wani kauce-kauce, ita ma ta ɗaga hannuwanta ta ɗauke Najiba da mari. Kamar marin nan shi ya saka ƙanwar Najiba mai bi mata wato Kairat zabura, tana riƙo hannuwanta da niyyar tashi. Da sauri da Yabo ya saka hannunsa ya mayar da ita, ya ringa yi wa ƙannan nasa gargaɗin kar wanda ya tashi, ya ƙara sassar da kansa ƙasa. Tunda ta mare ta ido kawai ta rintse tana jin yadda jijiyar kanta ke harbawa. Da mamaki ta buɗe kunnuwan nata ta sauke akan hannun Zulaihat. Ga ta dai fara ce, farar mace. Kana kallon ta kaga laushi, sai dai hannunta wani irin tauri ne da shi kamar dutse, wanda ba komai ya janyo haka ba sai mayukan bleaching ɗin da take shafawa fatar ta don ƙarin haske akan nata. Kamar yadda wasu buzayen ke yi, ya haddasa mata taurin tafin hannu kamar mai kwaɓa siminti da hannun nata. Da sauri kuma ta maida dubanta wajen Gimbiya, wacce ita ma ƙaran marin ya saka ta saurin rintse ido da jin wani irin ciwo da ɗaci a ranta. Sannan mamakin rashin kunyar Zulaihat ya hatsarsa a cikin zuciyarta. Haka kawai take ayyana Zulaihat ba kara, ba za ki yafi ba ko dan ni? Juyawa ta bata kuma kallon fuskar Najiba ba, dan ta san zuciyarta za ta kare ne. Najiba kuwa kallon tsana ta Zulaihat da shi, wacce ke binta ita ma da kallon tsana har da na ƙyanƙyami. Kafin ta motsa labbanta ta ce, "Kin mari Shahid, kuma sai na rama akan Ali." Ido ta rurruƙo tana kallon ta, sai dai ba damar kuma tofawa, da sauri ta juya ta fita, tana jin zuciyarta kamar za ta ɓalle. Ta yi rantsuwa ta maya ba a yi 'yar talakawan da za ta zagar mata miji da kuma yarima ba, sai ta ga bayan wannan tsinanniyar baƙar yarinyar mai baƙar zuciya. Kusa da yayanta ta je ta zauna, wanda ke bin kuncinta da kallo, zuciyarsa na karewa. Wallahi baya son abin da zai taɓa masa ƙannensa, ko dan ya kasance babba a cikin gidansu, ko dan duk yawancinsu iyayensu na fita suna barin ƙananan ‘ya'yansu ƙananu ne su bar masa ‘yar jaririya a ya raina. Duk cikinsu ba wanda uwarsa ta rufe shekara 4 da shi. Da wuri take tafiyarta inda za a bar masa shi kuwa ya raina, domin mahaifinsa mai tafiye-tafiye ne. Suna da masu raino amma baya iya motsawa yana tare da su. Hakan yasa yake musu soyayya ɗaya tamkar dubu ta mahaifinsu. Gani yake ya mafi mahaifin nasu son su, domin baya tunanin da shine wata mace ta isa ta shiga tsakaninsa da su ba. Zara ta sassaita natsuwarta daga tsayen da take kafin ta ƙarasa gabansu. Tana aniyar zama a ƙasa saman kafet ɗin. Da wani irin sauri sarki wato mai martaba ya zabura daga zaune a saman kujerar falon ta alfarmar da yake ya tashi tsaye. Da wani irin sauri ya ƙarasa ya saka hannunsa ya tare ta.
A tare suka taro ta da sauran 'ya'yan, sai a lokacin kukan ya zo mata. Ta fashe da kuka tana riƙe da hannun Gimbiya ta ce, "Ammi, a ƙasa kuma?" Irin yadda zuciyarsa ke bugawa ganin mahaifiyarsa za ta zauna ƙasa bayan shi yana sama ya saka shi lumshe idanuwansa. Ɗaya da ke riƙe da ita shiga ta gabanta ya ce, "Ammi, ki rufa mana asiri, kar ki zauna a ƙasa." Ita ma fuskar ta kwaɓe, wanda sai a nan ne ma na gano kwaɓewar fuskar nan ta Najiba ta ce. A hankali ta jashe shekar kuka ta ce, "Ku bar ni mana, ku bar ni na zauna ƙasa ne ma, ya zo ya saka min layar, ku bar ni ya zo ya mana tsakanin nema, kar a je na cuce ku a zamantakewar yau da kullum." Kanta take girgizawa da sauri ta shige jikin Gimbiyar, ta riƙunƙume ta, ta cusa kanta a ƙirjinta, tana ta juya kanta tana nufin a'a a'a. Gimbiya ta ƙara riƙe ta da kyau a jikinta. Ga hannunta na dama da ke cikin na sarki, ga kuma Ɗayyabu da ya koma gefen hagu, shi ma ya riƙe ta da kyau. Ga sauran yaran duk sun zagaye ta, kowanne ya kama kunnensa ya riƙe. Idanuwan ta limshe ta ce, "So kuke ku kashe min shi, shi ma ya kasance ba ni da kowa? Ai gara ku haɗe mu ku kashe sa. Sai ku huta ya ku ‘ya'yana." Dukkaninsu suke jujjuyawa cike da dana sani. Gimbiya ta ce, "Yaya za ku kawo ƙarar mahaifinku a cikin bainar jama'a? Ko ma me kuke tsoro? Shin ba ku yarda da Allah zai kare ku ba ne? Ko kun fi yarda da tozarcin? Yaya ina tunanin tsakiyar dare ina roƙon Allah ya raba ku da bakin duniya irin yadda kuka sha jinin rigima. Amma kuna ƙara janyo wa kanku haɗa kanku da su. Kai kuwa da na hannun ku tozarta mu, sai ka nuna ai adalci aka nema, ka je kai gaban kanka ko ka zaunar da ‘ya'yana a gabanka ka ba shi laya." Da sauri Najiba ta ƙara riƙe ta ta ce, "Ami, layar fa ba a cike take ba, ya zare abubuwa a cikinta." Da sauri ya kai dubansa ƙeyarta da ɗan kwalinta ya zame ya faɗi, sai gashin kanta da ke waje wanda yake ɗaure da ɗan riban a sama-sama ya zubo sosai. Mamaki ne ya kama shi na yadda aka yi ta gane Alƙur'anin ba a cike yake ba, ko wani ne ya faɗa mata. Kai, ina da wuya a cikin mutanensa wani ya fitar da sirrin nan. Asali ma liman baba ne ya cire abin da ya cire a cikin, daga baya kuma ya mayar da shi yanda yake, wanda sun yi haka ne daga shi sai shi sai Allahn da ke kallon su. Idanuwansa ya lumshe yana jin mamansa na tambayarsa wai da gaske ba cikakken ba ne? A hankali, a karon farko kenan da ya buɗe bakinsa tun farko, cikin wata iriyar murya mai daɗin sauraro da nutsar da firgitacce ya ce, "Na'am." Wata ajiyar zuciya ta saki a hankali, ta janyo shi ta haɗe sa da Najiba da ke jikinta ta gefenta, ta kuma janyo ɗaya ta ɗayan gefen ta haɗe su ta rungume su tsam a jikinta, wanda hakan ya sa ƙwabrin hannunsa na gogar wajen wuyan Najiba. Ajiyar zuciya ta rinƙa saukewa na samun nutsuwa kafin ta sake su. Juyawa ta da Najiba riƙe a hannunta, duk ta yi wa sauran nuni da wajen zama. Baki ɗayansa a ƙasa suka zauna, banda sarki da ya koma kujerarsa ya lime ciki, ya lumshe idanuwansa. A hankali ta ce, "Yaya za ku biye mata? Ko ma me take maku, ku fitar da sirrin cikin gidanku waje? Yaya kuke so hankalinmu ya kwanta a yanzu da tsufa ke riskar mu na za mu iya tafiya a kowane lokaci mu bar ku bari na har abada, bayan kuna ƙoƙarin lalata kanku? Ko da gaskiyarka a lokacin da aka saka maka shi sai jijiyoyin jikinka 40 sun tsinke. Shine kai da girmanka ka tashi kai ja gabar ƙannenka da kasancewa ko me za a yi idan dai faɗa ya tashi sai sun yi, ka zo ka tsugunna aka saka masa layar fada? Wato baki ɗan ku ma ku kuma ce ko ku lalace shikenan ko?" Kansa ya ƙara saddawa ya ce, "Allah ya huci zuciyarki, na tuba, ba zan ƙara ba." Hannunta ta buga gefen kujerar ta ce, "Ba wannan na tambaye ka ba malam, ka bani bayanin uban me take maku da ya fi ƙarfi na, ni ka faɗa min na magance maku shi." Rantsa ido sarki a ransa kuwa faɗi yake, "Subhanallah, ita ma za ta fitan kenan." Ɗayabu ya ƙara sadda kansa ya ce, "Ami tana zargin ko muke haɗa mata fitinar da take yawan samun matsala da Abi. Tana tunanin ko za mu haɗe wa ‘yarta kai ne mu cuce ta. Yayin yajin nan da ta yi ta dawo ne da abubuwan nan wayanda suka birkita mana lissafi. ‘Yan uwanta sun zo har gida da laya za a saka mana iya mu, amma ban da ita. Mu ne kawai za a yi wa shingen nan, kuma Abi na kallo bai hana ba, sai ma faɗi da ya cewa a cure duka, a cire fada, a saka mana iya na magani, kar mu yi mata magani domin ya yarda da tarbiyyar 'ya'yansa. Ba ma bin boka bare malam. Ami to idan ita ta mana fa?" Sassauta muryarsa ya ɗago yana kallon ta da idanuwansa da suka cika da ƙwalla ya ce, "Idan ta lalata rayuwar ƙannena fa?" Idanuwanta ta rintse tana jin har wata zubar ɓacin rai na keto mata. A saka masa Alƙur'ani kuma yayanta ya yarda? Ta ya ma za a yi yoshi ya yarda bayan shi ma ya girma ga kuma soyayyar ƙannensa da yake? Gyaran murya da Shahid ya yi ne ya saka kowa yin shiru, har ma suka ƙara sassarta kansu. Inda Najiba ta lafe jikin Gimbiya ta ɗora kanta.
A zuciyarta kuwa faɗi take mai tsamin bakin ya samu da ƙyar zai yi maganar ko? Sai da ya sha fama da mulkin da ke cikin jinin jikinsa kafin ya ce, samun gaskiya ne, haka kuma neman tsari ta hanyar addu'o'i da kiyaye saɓon Allah da kaɗaice kaiwa ibada gaskiya ne. Sai da ya kusan minti 5 bayan wannan maganar yana sauke numfashi kafin ya ɗora da faɗin, ba abin da ke samun nagartaccen bawa face ƙaddarar da Allah ya hukunta zai same sa. Sannan na yi imanin zai zo masa da sauƙi akan wanda bai riƙe addini ya imani ba. Dubansa ya maida wajen yaran baki ɗaya ce, ba ku tafasa ba ma balle ku ƙone. Wani kakkausan harara ya sauke wa Najiba, wacce ta yi gaggawar lumshe idanuwanta daga kallon kyawawan idanuwansa da ke bayyane tun da ya fara maganar take bansa da kallo. A hankali ya ce, rashin jin magana kuma baya haifar da abin alkhairi. Dubansa ya ƙara maida wajen Ɗayyabu ya ce, haba yaya, kai ka san menene girman hukuncin Alƙur'ani kuma har ka yarda a saka a cikin gidanku? Ajiyar zuciya ya sauke ta girgiza kansa ya ce, ba zan iya sakawa ba, ba zan yi ba dan na yi zabunta ba, sai dan abu ne mai hatsari wanda ba na garajen sakawa wanda bai mallaki hankalin kansa ba. Numfashi ya yi ta saukewa yana hutawa doguwar maganar da ya sai ya kuma kallon su ya ce, hukuncin bulala za ta tabbata ga duk wanda ya fitar da maganar cewa ba cikakke ba ne aka saka. Lalle hukunci zai tabbata ga duk wanda ya ƙara ƙoƙarin fitar da sirrin cikin gidanmu waje. Duk kawunan su suka gyaɗawa, sai da ya gamsu da hakan kafin ya maida dubansa wajen mahaifiyarsa, ya sadda kansa sosai ya ce, Allah ya huci zuciyar Ammi. Su duka suka shiga maimaitawa a hankali suna faɗin, Allah ya huci zuciyar Ammi. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai jin daɗin yadda suke da biyayya a gare su, duk wada irin yadda suka kasance masu faɗa da taurin kai da taurin hali. Da ɗaɗɗaya suka ringa tafiya, inda Ɗayyabu ya fara tserewa da 'yan ƙannensa uku, domin baya son a bar shi daga shi sai ƙannensa kuma warinsa, sannan sarkin garinsa a wajen nan. Dan ya tabbata yanzu zai titsaye sa ya ƙarasa sauke masa laifukan da ya aikata. Kanta ta ƙara shafawa ta ce, daga nan ina zaki je ne Najiba? Najiba ta ƙara kwantar da kanta a jikinta a hankali, cike da kasala ta ce, Ammi, zan je gida ne kawai. Murmushi ta yi ta ɗago haɓarta. Hakan ya sa ta ɗago manyan idanuwanta masu ɗauke da kwalli da kuma ƙarin girar ido. Ɗan bakinta kuwa ɗauke da jan baki karan leɓenta da ɗan man leɓe daidai da ita yana sheƙi. Hannunta ta saka ta ƙara goge mata ɗan hawayen da ta zubar saman kyakkyawar fuskarta da ba ta da ɗigon hoda ko ɗaya a jiki. Cike da kulawa da ƙauna ta ce, ki riƙe mutuncin kanki kin ji? Darajar mace hukuncinta mutuncinta yarantarta. Shi kuwa a ƙasan zuciyarsa ya furta wani mutuncin kuma, ko da ma akwai matar da ke da mutunci sama da ɗaya ne. Kanta ta ɗaga a hankali tana jin ƙaunar maman nasu. Gimbiya ta shafa wajen da Zulaihat ta mare ta, ta lumshe idanuwanta a hankali, ta manna mata kiss a goshinta ta ce, Allah ya tashe mu lafiya. Mikewa ta ɗauki jakarta, bata ɗauki ɗan kwalinta ba, ta juya abinta da niyyar tafiyarta, haka nan ba abin da ya shafe ta. Gimbiya ta ɗan ɗaga muryarta ta ce, mayafinki fa? Juyawa ta dawo kusa da shi domin mayafin nata ya take shi da ƙafarsa mai sanye da safa fara ƙar. Dukawa ta bata ce masa ya ɗaga ba. Ta janye abin da har da ɗan kaɗewa ma ta yafa a kanta, ta yi gaba tana juyinta yadda take so. Ajiyar zuciya ya sauke yana girgiza kai, ya kalla mahaifiyarsa a hankali ya ce, kin shagwaɓa ta, za ta sha wuya kafin ta samu mai ɗaukar haukanta, sannan marin mata na fata da ta yi. Murmushi Gimbiya ta ce, ku kai ƙarar mu, sai mu faɗa cewa ai ita ma ta mare mu. Kansa ya girgiza yana murmushi kafin ya miƙe tsaye, ya ƙara sadda kansa ya ce, Allah ya huta gajiya Gimbiya. Tana murmushi ta ce, tana murmushi tana kallon yadda sarauta ta karɓi yaron nata, yadda sarauta ke ƙara masa wani irin nutsuwa da kamala a hankali ta ce, Allah ya tsare gabanka, Allah ya tsare bayanka, ya tsare makwancinka, ya tashe ka da kansa. Allah ya yi maka albarka. Idanuwansa ya lumshe sakamakon jin daɗin addu'ar da mahaifiyarsa ke yi masa, har sai da ta dasa aya sannan ya juyo ya ƙara dukar da kansa ya furta amin ammi. Cike da tafiyar ƙasaita ya fito daga ɓangaren mahaifiyarsa. Bai zame ko ina ba sai babban ɗakin karatun da suke raba dare suna karatu da kuma ayyukan sirri shi da mutanensa na sirri, ciki kuwa har da yayan mahaifiyarsa da baban liman ɗin fadar baki ɗaya. Sai da ta tsaya a babban wajen sai da abinci ta sayi pizza wajen gida 10 inda ta bayar da jaka 50 cif aka zuba mata a cikin motarta. Tana tayarwa ta ƙarasa gidansu, mai gadi ne ya buɗe mata ƙofar ta idasa shiga da motarta. Ya bi ɗaya daga cikin masu aikinsu ta saka kwaso mata pizza tana kai mata ɓangaren su da ƙannenta mata. Sai da ta gama kwashewa ta rufe motarta da ɗan kwalin nan a hannunta.
Tana ɗan wasa da shi ta shige cikin falon nasu. Za ta tsaya sakamakon ganin yayanta na ɓangaren su, sannan ƙannan nata da kuma yayyunta har sun yi wanka sun sassaka kayan bacci. Wani ɗan malalacin murmushi ta saki tana ida ta shiga ta ce, "A'a, me kuke a zaune?" Dubanta kawai suka yi gaba ɗayansu, ganin sai wayan cewa take yi. Ya saka yayarta mai suna Umar Kulsum girgiza kanta ta ce, "Ai dole ki ce haka, dole ki ce haka Najiba, bayan ke kin iya tankalo masiba tana bacci." Da sauri Najiba ta ce, "To fa." Ɗayar mai suna Zara'u wacce ita ce mai sanyin su ta ce, "Yanzu Najiba kenan, ni ma kina iya ɗaga hannu ki wanke ni da mari, kuma kin sani sarai da ba barin ki zai yi haka ba, ko da ko Ami ta yi dabarar sakawa da Ami ta yi dabarar sakawa ta rama, sai ya miki wata muguwar muguntar marin masa mata ko?" Da sauri da yabo na ɗan ɗago hannayensa ya dunƙule guda ya ce, "Fi sabilillahi, idan ba jarbabbiyar ya ba, billahi lazi da ta wanka mata marin nan sai na shiga neman na tashi ni ba sai na shiga neman na tashi ni ba fuffuke ba. Najiba, a gaban sarki ki mari matansa dan kina yar yayan mamansa?" Gaban goshinta ta dafe tana ƙarasa shigowa. Sai da ta zauna tana kallon sa ce, "Me hukunci na? Cin uwa na za ku yi yanzu ko yaya?" Tasowa yayin siye da sauri ransa ɓace na fota. Da sauri ta rufe fuskarta domin wajen da ba ta so a kuma taɓa mata a yau kenan. Ta masu saurari, a nan za mu dakata. Bismillah.